Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Za ku ji ni a bayan fage. Kamar yadda muka yi bayani a wancan lokaci na bako da muka yi a wannan tasha mai albarka domin gudunmuwa da zai bada, kuma muka fara kawo muku program akan abin da ya shafi abokanan zamanmu, wato jinnu. To Mala Abubakar Mai Godiya, yau ma Allah ya ba shi dama ya ƙara dawowa domin ya ci gaba da faɗakar da mu da kuma tunatar da mu a kan abin da ya shafi wannan mutane na jinnu da kuma abubuwan da ya kamata a kiyaye. Mala Abubakar, barka da zuwa.
Barka ne.
Ya aka ji da jama'a?
To, alhamdulillah.
Ya hanya?
So mun gode Allah.
To Malam Abubakar, gashi yau ma cikin yardarsa da ikonsa ka ƙara ziyarto mu wannan tasha ta Tilawa TV.
Na.
Kuma mutane da dama sun ji daɗin bayanan da kai a wancan karan. To kuma sun gamsu, kuma mun ji daɗi ƙwarai matuƙa. So yanzu za mu dasa a inda muka tsaya wancan karan domin amfana al'umma.
To, na'am. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, za dai mu ci gaba a inda muka tsaya a baya. A kwanakin baya mun tattauna akan matsala ta jinnu da kuma yadda ake fahimtarsa. To, farko dai ya zama wajibi mutum ya fahimci me ke damun shi, sannan shin jinnun ne ma ko kuma ba jinnu ba ne. To, akwai kamar yadda ake bayani akan mafarkai da kuma ko a rannan mun ɗan taɓo daga cikin wasu alamomi. To, insha Allahu rabbi yau za mu buɗa muku bayanan daga cikin waɗannan abubuwa da suke sabbaba matsaloli irin waɗannan.
Na'am.
Farko, kamar yadda muka sani, akwai matsala ta yawan mafarkai da mugayen mafarkai. To, ba wannan kaɗai ba, su kansu mafarkan sun kasu gida uku wa'inda suke nuna cewa akwai junnu ko kuma ba na junnu ba ne. Ba wai kowane mafarki ba ne da an yi kawai za a alakanta shi a ce wannan kawai mafarkin kai tsaye junnu ne ko kuma mayu ne ko kuma sihiru ne.
Na'am.
Sannan muna da lokuta na mafarkan da suke tabbatar mana da wannan matsalar ita ce ko ba ita ba ce.
Na'am.
Wayannan lokuta su ne kashi biyu zuwa kashi uku zuwa huɗu idan aka hada da na rana.
Na'am.
To, yanzu za mu fara da na farko. Mafarki na farkon dare.
Na'am.
Yawanci masana wannan ɓangare na junnu da sauran mafarkai, ilimi na mafarkai, farkon dare ba a alakanta shi kai tsaye da matsala ta junnu, in ba dai mutum daman cewa jinnun sun tasiranta a jikin shi, sun zama ko da yaushe suna tasarrafi da shi ba ne. Idan har sun zamto suna tasarrafi da shi ne, to wannan za a iya tabbatar da cewa matsala ta su ce. Amma farkon dare, saboda farko kafin mutum ya fara bacci, wani yakan farawa da tunani, wani kuma wannan tunanin kwakwalwan sai ta ɗauka ta ajiye shi ya zamto mai mafarki.
Na'am.
To kaga kai tsaye ba za a yi hukunci da wannan na farkon dare ba, saboda bacci bai yi nauyi ba. Yawanci ma masana abin su suka yi bayani akan cewa ashkal da mutum ya yi a wunin, to farko akwai wanda sai ya yi bitan duk abin da ya yi a zuciya. To kaga wannan ba za a ɗauke shi a yi hukunci da shi. Sannan lokaci na biyu shine tsakiyar dare.
Na'am.
To haƙiƙa tsakiyar dare bacci ya yi nauyi. Idan aka samu rashin azkar da sauƙarancin azkar, kamar abubuwa da suke sabbaba jinnu da suke gayyato su, to mafi aksari a wannan tsakiyar dare shi shedanu suna ɗaukan wani mahimmanci su ziyarci mutum kuma su tabbatar da duk wani abubuwa da suke so su tabbatar dangane da shi. To shi yasa aka fi ɗaukan na tsakiyar dare. Mafarki na tsakiyar dare ko kusan a kwana ana yi tun daga bacci idan ya yi nauyi an shiga wannan, wani ma kaga yana ihu yana ƙararraki amma duka ba a ji, baccin gashi ya yi nauyi. To lalle wannan mafarki Yana tabbatar da cewa matsala na jinnu.
Na'am.
Sai lokaci na ƙarshe shine na asuba ko kuma ƙarshen dare da ake ɗauka a akirul layl, bacci mafarki na ƙarshen dare.
Na'am.
Masana abun sun yi bayani akan wannan matsala na ƙarshen dare, suka ce mafi yawanci ma akan samu ma mafarkai na alkhairi, wasu ma sukan tabbatuwa akan mafarkan da aka yi da su.
Na'am.
Sai wanda na ce na hudunsu shine na ƙarshe na rana. Shi kwata-kwata ma ba a ɗaukan shi a cikin mafarki, saboda yawanci ƙwaƙwalwa kanta abin da ta yi tasarrufi idan ta yi zafi takan ƙiyasta wasu abubuwa da za su tabbatar da cewa za a yi mafarki da an kwanta gashi, kuma daman ba kowa ke samun bacci ya yi nauyi ba. Mafi aksari ma abin da kai ta bita shi ko ka sanya shi a rai akan samun shi da rana. Wannan shine na cikon na hudunsu.
Na'am.
Da kuma wanda mafi aksari idan dai ba mutum jinyar jinnin already ta riga ta kama shi ta shiga jikinsa, ba a ɗaukan su a yi hukunci ga mai lafiya.
Na'am.
An fahimci abin da muke so mu magana a kai.
Na'am. To, Malam Abubakar, Allah ya saka da alkhairi. To, kamar shi tunda akan abin da muke tattaunawa akai shine abin da ya shafi jinnu.
Na'am.
So kuma mun ji yanayi da kuma tsare-tsare da mafarki yake zuwa ta yadda ake alakanta mafarki da su wa'annan jinnu.
Na'am.
To, akwai ababe guda biyu da nake so za mu ɗan taɓo.
Na'am.
Musamman shi mafarkin na tsakiyar dare.
Na'am.
Shine wato muhallin shahid kenan, ta yadda abubuwan da ya kamata wato idan mutum yana mafarki a irin wannan lokacin zai gane eh lallai waɗannan ababe da yake mafarki da su alamu ne na cewa yana da jinnu.
Na'am.
Ko da bai zamanto yana jinyar jinnun ba, ya tabbatar suna jikin shi ko an taɓa taɓa su ko kuma an taɓa yin wani abu makamancin haka. Wani alamu ne mutum zai gane wanda eh tabbas yana da su?
To alhamdulillah, akwai alamu da suke tabbatar da wannan kuma ya tabbatu cewa shi kanshi mutum ya fahimci eh lalle yana da matsala. Wayannan alamomi sun kasu gida zuwa uku su kansu. Alamomin nan guda uku ne wayanda su ne suka fi tabbatar da wannan matsala. Shi dai jinnu a jikin ɗan adam akwai wasu sassa guda uku da yake zama ya tasirantu kuma a jikin mutum a wayannan sassa guda uku, kuma ya cutar da shi a wayannan sassa guda uku. Na farko sai muka ce akwai zuciya.
Na'am.
Guri ne da jinnu ke zama ya sanya mutum, yakan haddasa tamkar ciwon zuciya, amma ciwon zai kasance kuma ba na olsa da aka sani ba, ciwo ne da yake da alamomi su kuma ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Na farko akwai fushi, akwai jin ɓacin rai, sannan kuma akwai ciwo a mazaunin wajen, jin nauyi, ya rasa me ke masa daɗi. Haka kawai ka ga mutum na fushi ya rasa kuma ba abin da ke masa daɗi. To wannan yana nuna cewa alama ce da idan suka zauna a wannan wajen sai su yi tasarrafi da zuciya, su yi ta abubuwa daban-daban, wasu ma har su sanya masa wasuwasi akan abubuwan da yake, kaga yana yawan wasuwasi aukat na ibada da sauransu, wasu ma su dinga jin abubuwa banda ma kasala da zai sanya wa jikin gaba ɗaya. Kafin wannan zai sanya wa ita zuciyar cewa wasuwasi, wasu ma har a samu rauni a ɓangaren imaninsu, sai ya taɓa imaninsu. Sannan waje na biyu, mazauni na biyu shine kai. Jinnu yakan zama a kai ya kuma tasirantu, ya kasance akwai ciwon kai mai tsanani da yake haddasawa, kuma ciwon kan nan ya kasance ba na stress ba ne, saboda ciwon kai akwai kashi uku, ba kowane ciwon kai ba ne da yake tabbatar da jinnu kai tsaye. Shi ma akwai wasu alamomi, akwai na stress, akwai na jin yunwa, akwai wanda da ya ji yunwa ma zai ji kanshi na sarawa, ba wannan muke nufi ba. Sannan akwai wanda da ya yi aikin wahala ko rashin bacci zai samu cewa ciwon kai mai tsanani. Shi kanshi kaga wannan ba shi ake magana. Ciwon kai wanda ko an sha magani, za a sha magunguna da ya dace, ciwon kan nan fa ba zai sauka ba. Wani kuma yakan nuna alama da an fara karatun Ƙur'ani sai a ji kai ya fara ciwo. Duk inda aka fara karatun Ƙur'ani sai a ji kai yana ciwo ciwo, Kuma mai tsanani, duk maganin da za a sha. To wannan alama ne, sign ne da yake nuna cewa jinnu na zama a wannan wajen. Kaga ko kuma idan aka yi addu'a sai ya koma nan, idan aka yi nan ya kauce ya dan koma nan da sauransu. To wannan shine waje na biyu. Waje na uku akwai mara. Mara, jinnu yakan zama a mara, yakan haddasa ma jinnul ashi.
Aiki sai me shi. Kun ji masu ilimin abu, mun gaya muku almajirai ne. To ku yi haƙuri, ba mun datse ku ba ne. Ku biyo mu domin ku ji abin da zai ci gaba a kai. Ma'asalam, kara manta da subscribe da sharing da comment.